Mai magana da yawun gwamnatin Iran, Ismail Baghaei, ya tabbatar da cewa an kammala yarjejeniya da Amurka domin kawo ƙarshen yaƙin da aka shafe kwanaki 107 zuwa 108 ana yi a fannoni daban-daban. Ya ce Iran har yanzu ba ta yarda da Amurka gaba ɗaya ba saboda tarihin rashin amincewa da ya samo asali tun bayan juyin mulkin shekarar 1953 da Iran ke zargin Amurka da hannu a ciki. Duk da haka, Iran tana ganin cewa ta samu nasara wajen kare kanta daga hare-haren da aka kai mata, kuma tana ikirarin cewa waɗanda suka kai harin ba su cimma manufofinsu ba. A cewar rahotanni na baya-bayan nan, yarjejeniyar ta ƙunshi dakatar da yaƙi a fannoni daban-daban, buɗe mashigin ruwa na Strait of Hormuz, fara tattaunawa a gaba kan shirin nukiliyar Iran, yiwuwar sassauta takunkuman tattalin arziki da aka ƙaƙaba wa Iran idan tattaunawar ta yi nasara. A taƙaice, saƙon Iran shi ne, mun amince da yarjejeniya domin kawo ƙarshen yaƙi, amma har yanzu ba mu yarda da Amurka gaba ɗaya ba, kuma muna ganin mun yi nasarar kare ƙasarmu. A yau ne Litinin Firaministan Libya Abdulhamid Dbeibah ya karɓi baƙuncin Firaministan Nijar Ali Lamine Zeine a birnin Tripoli. A yayin ganawar, shugabannin biyu sun tattauna yadda za a ƙara ƙarfafa dangantakar ƙasashensu, musamman a fannin tattalin arziki, kasuwanci da zuba jari. Sun kuma duba hanyoyin haɗa yankuna ta hanyar manyan ayyukan ababen more rayuwa da sufuri. Haka kuma sun tattauna batutuwan tsaro, musamman tsaron kan iyakokin Libya da Nijar, yaƙi da ƙungiyoyin masu aikata laifuka, daƙile ƙaura ba bisa ƙa'ida ba, wato baƙin haure marasa takardu. A ƙarshe, ɓangarorin biyu sun amince da farfaɗo da aikin babban kwamitin haɗin gwiwa na ƙasashen biyu, ci gaba da haɗin kai tsakanin hukumominsu, tallafawa zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin Sahel da arewacin Afirka. A taƙaice, Libya da Nijar suna ƙoƙarin ƙara kusanci a fannin tattalin arziki da tsaro, musamman kan batun iyakoki, hijira da yaƙi da laifuffuka domin samar da zaman lafiya a yankin. Sanarwa daga Libyan Day ga ma'aikata. Firaministan Gwamnatin Haɗin Kan Ƙasa ta Libya Abdulhamid Dbeibah ya sanar da cewa gobe za ta kasance hutun aiki na hukuma a dukkan ma'aikatu da cibiyoyin gwamnati saboda murnar shiga sabuwar shekarar Musulunci ta 1448 Hijira. Sai dai hutun ba zai shafi jarrabawar ɗalibai ba, hukumomin agaji da ayyukan jin ƙai, hukumomin tsaro da sauran muhimman ayyuka. Haka kuma ma'aikatan da za su yi aiki a ranar hutun za su samu haƙƙinsu na ƙarin albashi ko diyya kamar yadda doka ta tanada. A taƙaice, gobe hutu ne na sabuwar shekarar Musulunci ta 1448 a Libya, amma makarantu, masu jarrabawa, hukumomin agaji da jami'an tsaro za su ci gaba da aiki.